السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da tafsirin Ƙur'ani. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi kan darasi na 14 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1438. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani ke karantarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. ‘Yan uwa da dama sukan turo tambayoyi na neman addu'a. Haka akwai wani ɗaya daga cikin waɗanda muke darasi da shi a masallacin nan, ɗazu shi ma ya same ni akan iya da bukatu na addu'a na musamman, a roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi, sharri Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe masa. Ya faɗa, na ce insha Allah ta'ala za a isar da addu'a don ina fatan wannan saƙon da na bayar ya wadatar. Idan muka zo addu'a mu masa addu'a ta alkhairi, yana cikin mutanen da muke kyautata musu zato na alkhairi wajen yi wa addini hidima. Tare da ba mai karantar da addini ba ne, amma dai addini na amfanuwa da abin da Allah ya masa baiwa da shi da makamantansu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala haɗa shi da dukkan alkhairi ya kuma kare shi daga dukkan sharri. Dukkan yan uwa da ke gaba gare ni nan, kowa yana da buƙata irin tasa. Muna aiki da wannan dama da roƙon Allah subhanahu wataala dukkan bukatunku Allah subhanahu wataala ya biya muku. Dukkan bukatunmu gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya biya mana. Dukkan alheri da Allah yake haɗa bayinsa na ƙwarai Allah ya haɗa mu da shi. Dukkan sharri da Allah yake kare salihan bayi Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Muna aiki da wannan dama da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa shugaban ƙasa lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa shugaban ƙasa lafiya. Muna kaskantar da kai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, sunaye mafi girma da alkawarin duk wanda ya roƙe shi Allah zai amsa masa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa ƙarin lafiya, amana da ke kansa Allah ya bashi ikon saukewa. Allah subhanahu wata'ala ya tallafa masa wajen adalci da riƙon amana. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara takawa a zuciyarsa. Allah ya ƙara masa tausayin talakawa. Dukkan wani wanda ke da amana na al'umma a kansa Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon saukewa. Allah ya masa baiwa da adalci da amana, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan nauyi din ya zama dalilin tsira ba dalilin halaka ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu wanye lafiya. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 14 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1438. Jiya mun tsaya daidai kan aya ta 89, yau za mu tashi da ikon Allah daidai kan aya ta 50. Akwai tambayoyi da za mu amsa. Na farko, gabanin tambaya, akwai 'yan uwa da suke sai da CDs na darussa da ake yi a nan, sun ce sun zo da tambayoyi guda 1000 da amsoshinsu. A wanda ke bukatan ko CD ko kuma memory ne ko menene, a memory card wanda ya ƙunshi tambayoyi guda 1000 da amsoshinsu, Ya ƙunshi duka tambayoyin da na amsa bara a wannan tafsirin, da wasu kuma wuraren da aka amsa ba tafsirin nan ba, da kuma wasu tafsiran da aka yi a wasu garuruwa ba nan ba, amma dai wanda aka amsa bara suna ciki. A yan uwa suna da yawan damuwa da tambayoyi, to yasa suka yi tunanin gara riƙa tara tambayoyin da amsoshin wuri ɗaya, ya zama duk lokacin da mutum ya nemi wannan darasin ko kuma yan memory card din, gaba ɗaya abin da ke cikinsa tambaya ce da amsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Akwai tambayoyi a hannuna, babu laifi a fara da su waɗanda suka zo daga ciki. Tambayoyin suna da yawa, amma dai sai da ya amsa abin da ya sawwaka, wanda bai yi ba daga baya insha Allah ta'ala, ko da lokacin da muke karatun Shama'ilun Nabi, sai a ci gaba da amsa su. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan malam kana lafiya. Bayan haka, muna buƙatar a yi mana bayanin yadda ake neman aure a musulunci, sannan kuma menene matsayin free wedding da mu Hausawa muke a yanzu? Shin ya halatta ko bai halatta ba? A sha ruwa lafiya." Menene free wedding?
Pictures yake nufi. Pre-wedding pictures.
Irin free wedding pictures. To wannan ga ai kai ma ka sani, dan uwa. Free wedding pictures, abin da ba aure ba, me hada ka da kuke ɗaukan hoto? Me hada ka da ita? Ai ba riga an kulla ba. Tambaya ɗaya da zan yi, yawanci sau da dama matasa suna da shubuha. Wani idan ya ba da sadakin mace sai ya ce ya aure da sadaki. Aure ne? Shi kadai ne aure? Kaddara ya ba da sadakin mace an karɓa, sai wani saɓani ya shigo ciki, sai ya zama auren ba zai yiwu ba ko zaman ba zai yiwu ba. Zai ce zai rubuta takarda ya ce na sake ta ne, ko kuma za a ce a mayar masa sadakinsa? Mayar masa ake, ashe da bai aura ba. Wanda ya riga ya aura ba a mayar da sadakin, sai dai a duba ta cinye sadakin duka ko ba da cinye ba. Kuma ko da bai an ɗaura auren amma bai je kusa da ita ba, shari'a ta bata me? Rabin sadaki. Shari'a ta bata rabin sadaki, shine fanisfu ma faratun illa ay ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. So da haka kenan kaga tunda aka ce a mayar mar kuɗin sa, ga 10,000 sa ko 20,000 ɗinsa ko 50,000 ɗinsa ko 100 ɗinsa, ashe daman ba yi auren ba. So ba da sadaki bai halattar wa namiji mata ba. Don haka iyaye sai a saka ido, saboda mafiya yawan matasa ɗabi'ar kenan, daga ya ba da sadaki sai ce to yanzu matarsa ce. Waye gaya maka? Ba iyalinka ba ne da saura. Akwai dai ka'idodin aure, ka gabatar da wani, akwai kuma saura da za su biyo baya. Mafhum? Tayyib. Tambaya muhimmiyar da ya shine akan yaya ake neman aure a musulunci, ba yaya ake daurawa ba. Wannan shi ake kiransa ijra'atul khitba ash-shar'iyya. Wato ijra'at su ne kaman administration na neman aure a musulunci, yaya ake tafiyar da neman aure mataki bayan mataki. Mafiya yawa akwai abubuwan da al'ada ne, amma neman aure a shari'a abu ne wanda yake mai sauƙi. Malamai suka ce na farko, idza arada al-insanu zawaj, idan mutum ya daura niyyar zai yi aure, abin da zai na farko shine ya ga matar da yake so. Wa arada al-khitba, sai yayi niyyar ya aure, kawai ya gani yana so ya nemi aure a yanzu. Fa innahu yadhhabu ila walihi bi nafsihi aw ma'a wakilihi. Zai tashi, ya tashi takanas ta gida zuwa ga ainihin waliyinta wanda yake kula da aurenta, ko da kansa, shi ya je da kansa, ko kuma ya tafi da waninsa, waninsa kaman babansa ko ɗan uwansa ko abokinsa. A nan malamai suka ce ana aiki da al'urfi. Al'urfi shine akwai al'ummar da mutum ya je neman auren da kansa wajen babanta za a ce ya yi rasar kunya. To sai ka yi aiki da urufi. Urufi shine ku duba al'adar ku da bar karo da addini ba. Bisa ga al'ada a yanzu mutum bai cika zuwa da kansa ba, ko da ku aure na biyu ne ko na uku ne ko na huɗu, to babu laifi ka aiki da urufi, sai ka nemi wani wanda zai wakilce ka. Amma akwai ƙasashen da da kai kake zuwa, kamar Saudiya, kana zuwa da kanka. Zaka je ka samu babanta ka ce kai da abokinka ko da wani amini, ka ce kana so a baka izinin ka yi magana da wanci. Amma a urufinmu ba a cika yin haka ba. A wurinsu abu ne mai sauƙi a cewa zai karɓi auren, miji ya matso ya gyara hula ya ce ni zan karɓi kayana da kaina. Shine asalin a kasa a ratse a raka, ko a kasa a tsare a raka a kai gida. Wannan da kansa sai ga mutum ya zo zana cewa zai kasa, ya ce ni zan karɓi kayana da kaina, kar ma a je a samu wata matsala a hanya, wani ya karɓa bai isar ba. To ana aiki da urufi, babu laifi sai ka tura wani ya je maka magana, kana nema a baka izinin magana da ita. Na biyu kuma shine ru'yatul makhtuba, shine ba da izini ka kalli wacce kake so ka aura.
Wannan ya zo a hadisi na 3235 a cikin Sunan na Imamun Nasa'i rahmatullahi alai, wanda Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu ya daura niyyar zai aure, yana son wata yarinya. Annahu khataba imra'atan faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da abinci sabbata gare shi yake cewa unzur ilaiha, ka je ka kalle ta, fa innahu ahara ay yu'dama bainakuma, kallanta shi zai dawwamar da soyayya tsakaninku, asalin ƙauna. Yana da kyau ka je ka kalle ta ka san ta yi ko ba ta yi ba, saboda abin da wani yake buƙata wani ba shi yake buƙata ba. Yanzu wani abu da baki abin da yake buƙata kunu yake so ya sha da kosai, wani kuma ka gayyace shi buɗe baki kace ga kunu da kosai sai ce ka walakanta shi. Me yake buƙata? Ka kawo masa kaji ya ga an yanka, abin da yake buƙata kenan. Wani yanzu abin da yake buƙata doya da miya ne, wani kuma ka bashi doya da miya a yanzu ya buɗe baki ka sa shi a cikin damuwa. To abin da wani ya ga yake so wani kuma baya buƙata. Abin da za ka gani a baka ce sai ka ce baka so, wani yana gani shikenan kawai an kashe shi, shika magana ta kare kawai, subhanakallahumma bihamdika, shi an gama da shi. To shi yasa ake so a shari'a mutum ya kalli mace, kuma a wurin kallo idan za ta zo ba wai za ta saka hijabi da niƙabi ne yadda ka san za ta je ta ƙiyamun laili ba, ba haka ake ba a shari'a. Za ta saka kaya ta rufe jikinta, amma ta bayyana wuraren da ya halatta idan tana wanke-wanke a gida ko shara a gani, kamar wani ɓangaren shara banta da hannunta da ɗan ɓangaren wuya, haka dai mace tana aiki a gida. Amma kuma kar a wuce gona da iri irin na Ibnu Hazmin rahmatullahi alaihi, wanda ba sai na faɗa ba. To sai ta zo ta a lokacin ta wuce ta yi tafiya, ka ga tafiyarta da sauransu, ta ɗan da dai kunyan haka ta ɗan bari ka kalla. Kowa da bukatarsa, wannan son baka, wannan son fara, wannan son mai tsawo, wannan son mara tsawo, wannan son mai kiba, wani mara kiba, kowa da abin da yake buƙata. To ita ma mace na da iko, akwai abin da take buƙata, sai ta kalle ka ta ga kayi ko baka yi ba. Wata za ta ce ni abin da nake buƙata mai gemu nake buƙata. Ka gan gemun kaɗan kaɗan ne irin na arama, dole sai ka zo a Ramadan ka yi ta Allah ƙara mun gemu, Allah ƙara mun gemu, ya Allah, Allah ka sa gemu na ya ƙaru. Sai ka ga arama yana addu'a Allah ya sa gemun sai kai na Sheikh Sudais, Allah ya sa gemun sai kai. To irin wannan ita wata da ke so kenan, sai da ce a ina son mai gemu, matsalar ta shine shin kana da gashi ko wannan shi, a ina yi, to bari in baka zuwa ƙarshen Ramadana mu ga me zai faru. Ba wai sharaɗi ne kai kaɗai zaka darje ba, ita ma an bata dama ta darje. To wannan shine na biyu. Amma da dama muna yi wa mata mulkin mallaka, ba a ba su ikon zaɓa. Kai ma yadda za ta yi tafiya gani, kai ma sai ka yi tafiya ta gani. Kana tafiya a tsaye ne ko kamar tsohuwar roka ne, dole sai ka yi. Tana da iko ta gani, ta tambaya me ya faru da kai, me ya faru, naga kana tsalle, me ya faru? So duk wannan sai ka yi bayani. Saboda shi aure, mu sani fa cewa aure ibada ne, amma ginu akan ƙauna. Duk inda aka rasa ƙaunan nan to akwai magana a ciki. Ba wai daidai ba ne ka ce a kai kawai kai ƙarfin imani ne ka ganta ce in astaghfirullah ba zan gani ba, wai gaya maka? Annabi ya ce wani ya je ya gani, kai ka zo kana wani imani ana ka gani, wai gaya maka haka? Ka je ka gani, ta yi, eh ta yi, alhamdulillah, ce ya magana, ka ce daidai abba, shikenan sai a je a wakilce ka. To wannan shine na biyu. Idan ka ga ta maka, to wannan akwai matakai da ake bi kala kala bayan mutum ya ga ta yi. Na uku bayan ka ga ta yi shine almuwafaqa bainaka wa bainaha. Dole sai an samu muwafaka, saboda akwai abin da zaka ga ta maka ka mata, amma babu muwafaka. Muwafaka ya dace ya zama compatibility, ya zama kai da ita akwai wani abin da ke nuna cewa kun dace da juna, sai ku ɗan yi maganganu ta gane irin wanda take so ne ko ba irin wanda take so magana. Saboda har magana akwai irin wanda mutum ke buƙata. Ita sai ka ji muryarta da ta ɗan taɗin irin wacce kake buƙata ne ko ba irin wannan ba. Kai namiji a ji muryarka asalin muryar namiji ne, sai da ce eh to haka nake son da namiji. Ita ta yi magana ka ji muryar irin muryar mace ce, sai ka ce to alhamdulillah wannan ma yayi. Saboda akwai abin da shi ga namiji ado ne, ga mace muni ne. Akwai abin da muni ne ga mace amma ga namiji ado ne. To dole mu bambance wannan. A kamar yadda nake faɗa ne ai, shi namiji yayi ƙarfi ado ne. In ya zo nan yadda ki katakon nan sai ya ga ya dare biyu, sai a ce Allahu akbar yayi. Amma mace ta zo ta da kayan bare biyu, to dangerous ne, dangerous ne. Ita ƙarfi ba ado ba ne ga mace, ƙarfi ba ado ba ne. Ka riƙe mace haka ka murɗa ka ga ta murɗa ka kaje ƙasa, to daga ƙasan sai ka wuce. Amma in ka riƙe kana yi sai ta faɗi, to shine mace. Wani ustazi haka ya ce daidai ne, haka ne yayi, ina ga taɓa wanda yake buƙata. So a ka'ida idan aka samu muwafaka shine ku yi magana da juna, a ga za ku iya zama da juna ko ba za ku zauna ba. Daga ciki akwai magana akan hobby, me hobinka, me hobinta.
Yana da muhimmanci. In ba ku yi ittifaki wajen juna akan hatta abin da kuke sha'awa a rayuwa ba, akwai matsala. Kai kullum ka zauna kana jin wa'azi, ita kullum ta zauna tana bukatan kallon Indian film, to akwai damuwa. So duk wani abubuwan sai an fahimci juna, an yi maganganu, an fahimta. In aka yi muwafaka aka ga za a iya zama da juna, dan sabanin da ke tsakani kai za ka iya adjusting ko ita za ta iya a zauna, to sai a je gaba na gaba, shine a cikin muwafaka almaharu, maganan sadaki. To anan kuma shine zaka ba ta haƙƙinta ne, wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila, kamar yadda Qur'ani ya faɗa su cikin Suratul Nisa, ku ba su sadakin su da mutuntawa. Mutuntawa ɗin nan, sadaki a iya nuna wai commitment ɗinka ne, irin da gaske kake yi, ga ma kuɗi ya bayar, irin ba wai ka zo ne kai yaudara ba. A nan ake gane mai neman auren gaskiya da na ciwa-ciwa. Shi na gaskiya daga an ce iso kawo sadaki, sai ce to yayi, sai riƙa murna. Amma wanda ba na gaskiya, ana cewa kawo sadaki, sai ce kawun mu yayi tafiya, ya je Mambila bai dawo ba, in ya je dama yana wata 6. To sai wani idan aka matsa sai ya gudu. To daga nan ake gane ba na gaskiya bane. Ana fara maganan sadaki, a nan ake gane mai maganan auren gaskiya. Duk wanda ba da gaske yake ba, daga nan za ka ga an raba gari, sai ga ya canja waya, sai je Facebook, sai unfriending ɗin da sai ce ya cire ta saboda mai kar a dame shi, daman yaudara ya zo shi. To a lokacin da aka yi ittifaki akan wannan, akwai matakai kala-kala da ake bi wajen ɗaura aure. A zamanin magabata ɗaura aure ya fi komai sauƙi. Daga an yi ittifaki sai a ce kawo sadaki, in ka zo da shi a wurin zaka ba, sai a ɗaura. A wurin da aka yi muwafaka ɗin, kaga tayi, kuka yi magana, sai a ce to a ɗaura. Ko inda kai ne sai a ɗaura. In ka zo da wani wakilin ka ce je ka kira shi a ɗaura, ko kuma ya shigo a ɗaura, sai a ɗaura, babu wani wahala. Kawai daga an zo take ake yi. To wannan shine mafi sauƙi na aure, ana yi shikenan an kammala. Kamar yadda ya faru da daga cikin yan baya baya, ko da Sa'id ibn Musayyib, sayyidu tabi'in, take kawai ya ga ɗalibinsa ya bashi a aka ɗaura aure a dare kawai ya kai masa ita, ba wani ɓata lokaci. Ana ɗaura kawai babanta ya sa ta gaba ya ce to mu je mu. Duk wani ɗaukan amarya, wani sayan baki, wani ƙawayen amarya, duk an gama a ji mu je mu. Ya je, mijinta na gida, ya kwankwasa ƙofa ya ce wane ne? Bayan ya amsa ya ce Sa'idu ne. Ya ce shi kuma ya tuna duk garin babu wani mutum Sa'idu sai malaminsa Sa'idu bin Musayyib. Haka da ya buɗe ƙofa sai tura masa iyalin, ya ce ga iyalinka, ka ji tsoron Allah a cikinta. Shikenan sai ya fita. To duk wannan biki, su bonfire, su mother's night, su bachelor's eve, komai da komai da kake ka kawai a cikin ittaqillaha fi ahlika an daga an kammala. Shi yasa kake ga auren yayi albarka. Amma mu yanzu bidiyoyin kadai sun isa su kora albarkar aura. To ana iya na farko an yi muwafaka take a daura. Ya halatta kuma a yi khidba, an yi muwafaka, an amince da an bashi, amma daura auren a yi jinkiri zuwa ɗan lokaci, maybe ko yana bukatan ya ɗan kammala ɗakin da zai sa ta, ko gidan da zai sa, ko kuma garin da zai kai ta, bari je shirya accommodation. To ana iya ɗan bashi tazara na ɗan lokaci. Ana kuma iya ɗaurawan take, amma tare wanda sai bayan lokaci, kamar auren fiyayyen halitta da Nana Aisha radiyallahu anha. Kaga ai ba tare aka yi ba. Waɗannan su ne irin matakai da ake bi na ɗaura aure. Amma duk sauran abubuwa da muke yawanci al'ada ne, wanda idan ma suka tsawaita sai su buɗe ƙofar sabon Allah. In an zo ɗaura aure kuma, muhimmin abu da ake yi shine khutbatul haja, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu cewa allamana Rasulullah khutbatul haja fin nikah. Annabi ya koya mana in za mu ɗaura aure to mu tabbatar an karanta khutbatul haja. Khutbatul haja ita ce muqaddimar da muke yi kullum muka zauna a nan za mu yi wa'azi. Da ita annabi yake khutbar juma'a, da ita yake fara wa'azi, da ita yake ɗaura aure. Ya karanta innal hamdalillah, ya karanta ayoyi guda huɗu a Qur'ani wurare guda uku cikin suratul Nisa, ayoyi biyu cikin Ahzab aya ta ƙarshe, a ta farko cikin suratu Ali Imrana, Ali Imrana, Nisa'i ayoyi biyu kuma cikin Ahzab, shikenan an gama. So waɗannan shine a taƙaice yadda ake neman aure na sunna. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Tambaya ta biyu, lokaci kuma ya ja. Malam, ina mafita? Ni ne zan yi aure, sai da magana ya yi nisa sannan muka yi gwaji, muka gano cewa dukkaninmu ni da matar AS ne, ni AS ne, ita AS ne. Me fatawa kuma me shawari akan haka? Aka rama kalla, za mu ci gaba ne ko za mu fasa? Idan ya zama dukanku abin da ake faɗa, akwai mutane suna kasuwa gida uku bisa ga abin da na sani, duk da likitanci ba ɓangare na ba ne, amma tare da girman masu ɓangare ɗin, idan na yi kuskure suna iya gyarawa. Tambayoyin da nake wa likitoci da bincike da muke don mu karu da su, suka ce ana kasuwa kamar gidaje uku: akwai AA, akwai AS, akwai SS. Genotype ɗin yana kasuwa kamar gida uku.
Wanda yake AA shine bai da matsala. Wanda ke AS ana ce masa carrier ne. Wanda ke SS kuma shi yake da sikila. Amma wanda ke da AS shi carrier ne. Idan ya zama miji AS ne, mata AS ne, to akwai tsammanin kashi 25 cikin ɗarin 'ya'yan da za su haifa za su zama masu lafiya. A cikin 'ya'yan da za a haifa, in an haifi 10, to akwai tsammanin 2.5 cikin 10 su zama lafiyayyun 'ya'ya. Ana tsammanin za a iya samun AA a cikinsu. Sannan za a iya samun 25 cikin goman su, 25 cikin 100 nawa za a samu? 25 nawa? Za a samu 25 carrier su AS. 50 cikin 100 kuma za a samu suna da cutar sikila. Don haka idan ka auri mace da take AS kai AS, in kuna da 'ya'ya misali kamar guda 10, ana tsammanin 2.5, 2 zuwa 3 na 'ya'yan za su iya zama lafiyayyu. 2 zuwa 3 na 'ya'yan za su iya zama mai suna da wani ɓangaren cutar sikila AS. Amma kashi 50 cikin 100, wato guda biyar, duka za su zama SS ne, masu cutar sikila ne. Wannan shine na farko. Inda saukin shine inda an samu ɗaya AA ne, ɗaya kuma AS ne, to anan me zai zama? Shine akwai tsammanin kashi 50 cikin ɗarin 'ya'yan za su zo masu lafiya idan ɗaya AA ne, ɗaya AS. Sannan kuma kashi 50 za a samu me? Za a samu carrier, shine AS. In suka yi 'ya'ya 10, shi AA ita AS, to akwai tsammanin 'ya'ya biyar su zama AS, akwai wani ɓangaren cuta da su, amma biyar kuma duka AA ne. Saboda tunda ɗaya AS, ɗaya SS, ɗaya AA, babu inda za a yi mapping a samu SS, so SS baya fitowa. Abin yadda ka san ake mapping ne na mathematics, a ce AS AS, to sai a ce A zai iya zuwa cikin A, A zai iya shiga S, sannan wannan A din zai iya shiga wani A, A ɗin nan zai shiga S, S zai shiga S. So in ka ɗauka kaga in AS ne da AS, to za a samu kashi 25 cikin 100 lafiyayyu, 25 cikin 100 suna da wani ɓangare AS ne na cuta, kashi 50 cikin 100 sun zama kuma suna da cutar. So malamai a magana mafi inganci na musulunci suka ce ana aihuwa ne, ana aure ne don maslaha, ana kuma haihuwa ne don maslaha. Akwai hadisi cikin Irwa'ul Ghalil na 1784 da Mugaffal bin Yasar radiyallahu anhu yake cewa wani mutum ya zo wajen Annabi, tsira da aminci tabbata a gare shi, zai aure. Sai ya ce, "Annabi, na ji ina asabtu mur'atan, na samu wata mace da ina kauranta, zatu hasabin wa jamalin, yar manyan mutane ne kuma kyakkyawa ce, Annabi, ina kaunarta. Wa innaha la talid." Sai ya ce, "Annabi, amma ba ta haihuwa. Zan iya aurenta? Afa atazawwaju biha, zan iya aurenta?" Faqala la, Annabi ya ce a'a. Thumma atahu marra thaniya, ya ƙara dawowa kala na biyu, ya ce, "Annabi, zan yi aurenta?" Annabi ya ce la. Ya ƙara dawowa na uku, "Zan yi aurenta?" Sai Annabi ya ce, "Tazawwaju alwaluda alwaluda fa inni mukathir bikum al-anbiya a yawm al-qiyamah." Sai Annabi ya ce, "Ka haƙura ka auri mace da take ƙaunar ka kake ƙaunarta mai aihuwa, don ina buƙatan yawan ku gobe kiyama." Annabi yana so al'ummarsa ta yi yawa gobe kiyama. A nan sai ya ƙi yadda ya auri matar da ma ba ta haihuwa, wanda maza da yawa yau haka suke buƙata. Zai ƙara aure sai ce wai juya yake nema, wanda ba ta haihuwa. Ka duba wata dabara, juya haka ake, na gane mu haka ne, a duk wannan dabarbarun akwai, duk na gane wayan namu. To kaga sai hana shi aurenta. Malamai suka ce in a wannan hadisi an hana auren ma wadda ba ta aihuwa, yayi kuma aihuwar da zai sa 'ya'yanku cikin ciwo da jarrabawa ko kuma cuta ta halaka? Da wannan malamai suka ce idan AS da AS ne, a yi haƙuri shi ya fi. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya sun ba da fatawa, sun ce yin haƙuri shi yafi, saboda maslahar 'ya'yanka muhimmi ne, lafiyar 'ya'yanka a rayuwa muhimmi ne, ƙarfin 'ya'yanka a rayuwa muhimmi ne, tabbacin su muhimmi ne. Wannan shine. Baya ga wannan, an ce AS da AS ko AS da SS ne ba a so. Amma ko a nan da ake ce akwai tsammanin za a samu kaza da lafiya kaza, kariya kaza kaza, mu sani kuma kaddara da hukunci na Allah yana iya saba haka. Allah yana iya haifar a samu abin da zai zama sanadin a haifa kuma wanda SS din ne da AS, kuma Allah ya sa a samu AA. Allah yana iya yin abin da ya ga dama. Amma bil hakika bincike ya bayyana cewa kusan kashi 99 cikin 100 bayanin da muka yi ana dacewa, amma Allah yana yin abin da ya ga dama ne. So da haka ba abin da muka faɗa wahayi ba ne, bincike ne na likitanci. So idan aka samu sabanin haka, so duk wani abu na bincike na research Yana iya dacewa wani lokaci, kuma Allah yana iya juya shi yadda ba a zato ya faru. Tunda mutum ya mutu ma Allah ya ce tashi, kuma ya tashi, gashi nan mun karanta. Ai kaga ɗabi'ar mutum ba dama ya mutu ya tashi. Duk addinan duniya mutum ya mutu za a sai na za a yi da gawarsa ne, amma Allah ta da wani. To ko da muna magana akwai hukunci na Allah da ya wuce tunanin ɗan adam. A magana mafi inganci, in ita AS ne kai AS ne, shawarin da ake barwa a haƙura, kowa Allah ya haɗa shi da rabonsa. Kai ka je ka nemi AA, ita ma ta nemi AA, su yi aure insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Amin, insha Allah ta'ala. A jiya mun tsaya kan aya ta 89 da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi 'alal kafirina. Lokacin da abin da suka sani ya zo musu sai suka juya masa baya. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga juyawa addininsa baya ko annabawansa baya ko kuma Qur'ani baya. Na'am, aramma, aya ta 90 za mu tashi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Bi'isa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suke zaɓa wa kawunansu, ay yakfuru bima anzalallahu, su ka shine kafircewa abin da Allah ya saukar, baghyan, don ƙetare iyaka. Suna tunanin ayyuna zilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Menene yasa Allah ya saukar da falalarsa akan wani daga cikin bayinsa ko wasu daga cikin bayinsa? Faba'u, sai suka dawo, bi ghadabin, da fushi, min ala ghadabin, akan fushi. Walil kafirina, ga kafirai akwai azabun, azaba, muhinun, ta walakanci. Allah ya kare mu daga azaba ta walakanci. Bi'isa mashtarau, asali bi'isa kalma ne, ma ma kalma ne, sai ka ce bi'isa sai ma, amma wajen rubuta Qur'ani ana hada su kaman kalmomi biyu ne a haɗe, amma asali bi'isa ne da ba'un da hanza din sai kawai sinun. Bi'isa asalinsa fi'ili madi ne, ana cewa fi'ilu madin na me? Li insha'i dham. Fi'ili na madi ne, amma in kaga an ce bi'isa to ana so a muzanta abu ne, shine tir da abin da ya aikata. To sai a ce fi'ili aiki ne da ya wuce, amma ana aiki da shi ne don a muzanta aiki. Akwai kishiyarsa na yabo, shine sai a ce me? Ni'ima. Bi'isa da ni'ima. In an ce ni'ima kuma shine kishiyar bi'isa. In an ce ni'ima, madalla. Kishiyar madalla bi'isa shine tir. Dukkaninsu fi'ilai madi ne, wato aikin da ya wuce, past tense. Kuma ka'ida ba su da fi'ilul amri, ba su da aiki na umarni, ba imperative, sannan ba su da fi'ili mudari'i. Ka'idan su kenan, su duka fi'ilai madi ne, kuma suna nan a dunkule suke, ba a sarrafa su. Babu wani wasalin da zai shiga ya canja zuwa ga rufu'a ko kisira ko zuwa ga ɗauri. Bi'isa, ni'ima, kawai fi'ilai madi ne, ba a canja su. To sai Allah ya ce bi'isa, tir, ma ishtarau bihi, da wannan abin da ishtara asali saya ne. Ishtaraitu mathalan sa'atan, na sayi agogo, na sayi agogo. Ishtaraitu qamisatan, na sayi riga. To a nan sai aka ce sun sayi me kenan? Anfusahum, kawunan su. Amma malamai suka ce ishtara ne, amma asalin ma'anan ishtara ana fasa da ce me? Ikhtaru, sun zaba wa kansu. Bi ma'ana al-mukhtar huwa ishtara. Akwai malaman tafsiri da ke fasara ishtara ai ba'u, sun sayar. Bai tabbata ba wannan, saboda babu alaka tsakanin ba sayarwa da saya a wannan wurin. Ka'ida dan adam me yake yi? Yana sayan abin da yake so ne ko kuma yana sayar da abin da ba shi yake so sosai ba? Ai abin da ka je ka saya shine kana son sa. To an fi gane ƙaunar abu ga wanda ya je saya, ba ga wanda zai sayar ba. In aka kana cewa za ka sayi mota, Nau'i kaza kaza, to alamar shine kana ƙaunar mota. Amma inda ka ɗauki motar ka je wajen sayarwa ka ce a sayi motar nan, to alamar ba ƙaunar ta kake ba. Ko da kana son ta, akwai abin da kake so kai da kuɗin da ya fita. So da haka abin da ya fi nuna soyayya shine abin da zaka saya, ba abin da zaka sayar ba. To yasa an zo ishtarau sai a ce sun zaɓa wa kawunan su. Me kenan? Ay yakfuru bima anzalallah, su kafirce abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar suka kafirce. Na farko sun kafirce wa ɓangare mai yawa, su al-yahudu, na at-taura, shine littafin da aka ba wa Musa alaihi salam. Kuma aka zo aka saukar da Injila wa Isa alaihi salam, suka kafirce. Sannan kuma suka kafirce wa Qur'ani da aka saukar wa cikamakin annabawa, shugaban manzannai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun kafirce baghyan. Kalmar baghyu shine wuce gona da iri ko ƙetare iyaka. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihi. Bagha shine fita daga biyayya. Sai suka kafurce baghyan dan su fita daga biyayya wa annabawan da Allah subhanahu wataala ya ce a musu biyayya a bisu. Amma Yahudu sai suka ki musu biyayya su waɗannan annabawa din, shine baghyan. Wasu malamai sukan fasara da hassada ne. Hassada kuskure ne a fasara da shi, sai dai amma a ce me ke kawo rashin biyayya, to hassada na daga ciki. Akwai wanda zai ƙi wa shugaba biyayya don me? Don hassada. To hassada ita da sa ya ƙi yin biyayya, amma rashin yin biyayyan sunansa ba hassada ba. Sai dai a ce dalilin abin da ya kawo rashin biyayya ga wane yana hassada da wane ne. To shine baghyan, sun wuce gona da iri, wato sun fita daga biyayya, sai ka ce dalilin hassadarsu, saboda hasadan min indi anfusihim. Kuma am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, suna hasada da mutane akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na falala. Na'am. Ay yunazzila Allahu min fadlihi, wai me yasa Allah ya saukar da falalarsa ala man yasha'u min ibadihi, ga wanda ya so daga cikin bayinsa? Me yasa Allah ya saukar da falala? Alfadlu a nan an ce shine wahayi na Qur'ani, saboda Allah ya ce bi fadlihi wa bi rahmatihi wa lidhalika falyafrahu. Kaga bi fadlihi wa bi rahmatihi, falala ana jingina zuwa ga wahayi da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ana fassara wahayi da rahama. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. So haka suna yin, sun fita daga biyayya, sun ki da'a, saboda me yasa Allah ya saukar min fadlihi, falalarsa na wahayin Qur'ani, alamai ya sha, da kuma Injila ma ga Isa, alamai ya sha, ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayinsa. Na'am, su wane ne bayinsa? Su ne annabawa da manzanni, ar-rusul. Allah ya zaɓi Annabi Isa ya bashi Injila, ya zaɓi Annabi Musa ya bashi Attaura, ya zaɓi Annabi Ibrahim ya bashi Sofi Ibrahim, ya zaɓi Annabi Dawuda ya bashi Zabura, ya zaɓi shugaban manzanni gaba ɗaya, cikamakin annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bashi Qur'ani. Shine alamai ya sha'u min ibadihi. Ai haka Allah yake so ga wanda ya so daga bayinsa. Su annabawa da manzanni su ne bayin Allah a nan waɗanda ya zaɓa da. Wannan kuma yake bayyana mana lokacin da Allah ya zaɓi annabi a cikinmu. Annaba mutane ne ko ba mutane ba? Mutane ne. Mutum ne, yana da hannu biyu da kafa biyu, amma sai Allah ya ɗaukaka su, ya musu wani promotion wanda ni da kai ba mu isa mu je wajen ba. Duk qiyamul laili da azumin nafila da tahajjud ba za ka kai matsayin annabi ko manzo ba, don wannan shi zaɓa ne. Kana iya ƙara matsayi a takawa, kana musulmi ka zama mumini, ka zama muhsini, ai ta isar da kai gaba. Amma duk ƙoƙarin ibada, babu ibada da zaka kai ni da kai a ce mun kai annabi ko manzo. Babu dama a ce wani fa yayi ta ibada yanzu ya zama manzo, ba zai yi ba. To ashe kenan kaga ashe Allah ya saukar da falala ga wanda ya zaba ne, don ba ƙoƙarin ka yake kai ka annabi ko manzo ba. Ƙoƙarin ka na kai ka mumini, yana kai ka muhsini, yana mai da kai musulmi, amma babu dama ka zama annabi manzo saboda ƙoƙarin ibada. Shi yasa Allah suka ce waɗanda Allah ya zaɓa sun gane aikin su ba zai kai ba, dole sai wanda Allah ya zaɓa. Kuma haka Allah yake zaɓa. Shi yasa Allah yake ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku ya fifita wani mala'ika akan wani. A cikin mutane Allah yana fifita wani akan wani. A cikin mutane gaba ɗaya musulmi ya fi wanda yake ɗan adam ba musulmi ba. A cikin musulman sai Allah ya fifita wasu, shine mumini ya fi musulmi. Dukkan mumini musulmi ne, ba dukkan musulmi ne mumini ba. Kamar yadda dukkan musulmi ɗan adam ne ko aljani, amma ba duk ɗan adam ko aljani ne musulmi ba. To haka dukkan muhsini mumini ne, ba dukkan mumini ne muhsini ba.
Haka dukkan manzo ko annabi muhsini ne, amma ba dukkan muhsini ko mumini ne matsayin annabi da manzo ba. To haka abun yake mataki mataki. Shi yasa ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Zabe yake yi. Akwai gejin da zaka je ka tsaya, babu dama ka kai annabi ko manzo. Haka ya zaba, sai ya ce min ibadihi, akan bayinsa. Da wannan malamai suka ce annabawa ma bayin Allah ne. Babu dama ka ce annabi, a ce Annabi Muhammad bawan Allah, ka ce an yi kuskure. A'a, bawan Allah ne. Annabi Muhammad bawan Allah ne, bawa ne gare shi. Duk matsayin annabi baya fita a wannan matsayin. Shi yasa Allah yake kiransa da sunan bawa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba. Duka sai ya kira. Amma time da muka fara koyan tafsirin Qur'ani a zaure, magabatan mu, Allah ya ji kansu, malaman mu na zaure ba sa iya fassara annabi su ce bi abdihi bawa, sai a ce da shalelansa. Haka muka koya, saboda suna kyamar a jingina kalmar bauta zuwa ga annabi. Amma an ka duba ta ai a cikin nutsuwa, ai ka ce bawan Allah ne yabo ne. Annabi bawan Allah ne, baka ji abin da daɗi ba? A cikin bayin Allah kuma shine shugaban bayin Allah gaba ɗaya, kuma annabi ne, manzo ne. Shikenan, sai ka ci gaba da sharha. Shine cikamakin annabawa, shine wanda wa in tuti'uhu tahtadu, duk wannan gatansa ne. Shine Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amma bai cire shi a matsayin bawan Allah ba. Don ko a wajen Bahaushe aka ce kai Malam Muhammadu bawan Allah ne, yabo aka yi ko muzantawa? Ai yabo ne. Duk inda ka jingina bauta ka ce wani bawan Allah ne, to yabo ne. So kula ga wannan, ala mai yasha'u min ibadihi, akan bayinsa, su ne manzanni. Ashe manzanni bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. In aka tambaye ka annabi bawan Allah ne ko, aka ce eh, annabi bawan Allah ne. Abin da ke tabbatar da bautarsa, ai shi ma yana ibada. Annabi ya yarda da Allah ɗaya, yana salloli guda biyar, yana yin azumi, yana aikin haji. Wanda yake tabbatar da yana bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suka ki imani da wannan. Suka yi mai? Allah ya ce ai yakfuru, sun kafirce, sun ki yadda su bi Annabi Isa, sun ki yadda su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me dalili? Saboda wannan baghyan din, fita daga da'a din. Fa ba'u, kalman ba'u shine raja'u, ba'a raja'a, ba'u ay raja'u, sai suka dawo bi ghadabin ala ghadabin, wato da fushi kan fushi. Wato shine kaman a ce zulumatun ba'dha fawqa ba'din, wato duhu ne wani kan wani. Wato fushin ba ɗaya Allah ya da su ba. Iya magana na Larabci ne a ce kaman gababin ala gababin ko kuma nurun ala nurin. Wato shi ne ana nufin hasken wani kan wani, haske wani kan wani. To a nan fushi wani kan wani, fushi wani kan wani, haka Allah ya fushi da su. Allah ya yi fushi da su, ayyukansu da yawa a baya da za mu gani. Na farko sun ce hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah ido da ido. Na biyu sun ce sun kashe annabawan Allah, wa fariqan taqtuluna ko. Na uku sun karyata annabawan Allah, fa fariqan kazzabtum. Duk waɗannan irin laifuffuka suka yi. Shi yasa Allah sai ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sun dawo da fushi kan fushi, wato fushin mataki bayan mataki Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi da su. Wannan ke bayyana mana rashin biyayya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yana sa Allah ya fushi da bayinsa. Mafhum? Tayyib. Wannan ya tabbatar da Allah ya yi fushi da su al-yahudu akan rashin bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walil kafirina, Allah ya ce kafirai suna da shi azabun, azaba. An ce al'azabu shine al'uquba. Suna da wani punishment, suna da uquba da za a musu, muhinun daga zu ihanatin ne. Za a musu azaba ta kaskanci, wato ana azabtar da su, ana kuma kaskantar da su a cikin azabtarwa da. Mafhum? Tayyib. So da haka wannan shine abin da Qur'ani ya faɗa kansu. Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi da su. Daga cikin fushin da aka yi da iyayensu, su ne aka mai da wasu birrai. Bayan kwanaki 3 Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Allah ya kare mu daga saba masa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga fushinsa. Akwai kishiyar fushi kuma, shine me? Yadda na Allah. Akwai bayin da Allah subhanahu wata'ala ya yadda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu, kaman sahabbai kenan, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Yaddar Allah tafi komai daɗi. In Allah subhanahu wata'ala ya yadda da mutum, ya fi komai, saboda duk wanda Allah ya yarda da shi, babu kokonto dan aljanna ne. Shi yasa daga cikin sunna shine mu riƙa addu'a Allah ya yarda da mu. Annabi yakan yi addu'a, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nabiyyan rasula, wa fi riwayatin wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, wa fi riwayatin rasula. Duka wannan ya tabbata. Muhimmin abu shine in ka yadda da Allah a imaninka, aikinka, Allah yana yadda da kai.
Allah ya dada mu, na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum, idan aka ce musu aminu, ku yi imani, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu dai za mu yi imani da wanda aka saukar zuwa gare mu ne. Wa yakfuruna bima wara'a, amma za su kafurce wa koma bayan haka. Allah ya ce wa huwal haqqu, alhali koma bayan nan gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da ke tare da su. Kul, ka ce musu, falima, me yasa, taqtuluna, kuke kashe, anbiya Allahi, annabawan Allah, min qablu, gabanin ma yanzu, in kuntum, in kun kasance, mu'minina, masu imani. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu, ba faɗuwa zai faɗa ba, maybe ko mai wa'azi ko annabin Allah ko wahayi zuwa gare su, malamai suka ce duka ya shiga cikin wa idza qila. Shi yasa aka shi ba a ce ga mai faɗa, sai aka ce in an ce musu. Don haka kowa ya gaya musu ya tsaya a matsayin wa idza qila, don ba a ce qala ba, ya zama abun nan kenan, passive. Wa idza qila, in an ce musu, aminu, ku yi imani, bima anzalallah, da abin da Allah ya saukar na Injila ga Isa da Qur'ani ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qalu, al yahudu sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu za mu yi imani ne da abin da aka saukar zuwa gare mu. Na'am, shine mai Attaura. Tarihin Yahudawa asalinsa ya fito daga Annabi Yaqub ne. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, dan wa kuma? Dan Annabi Ibrahim. Daga Yaqub ne asalin tarihinsu. Kuma asalin inda aka fara samun Yahuda a Palestine ne, ba ma Egypt ba. Sun zo dai Egypt sun yi rayuwa, ko akwai annaba daga cikin Banu Isra'ila sun rayu a wurin, amma asalin tarihinsu daga Palestine ne. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai su ce za mu imani bima unzila alaina, da abin da aka saukar gare mu, shine na Attaura. Idan mutum ba Yahuda ya ce bai yi imani da Annabi Muhammad ba, tambayar da za a nan shine sai ka tambaye shi, ka yi imani da Attauran? Ya ce eh. To amma ai Attauran ta gaya maka annabin zai zo shi, ina maganan imani da ita? Da wannan malamai suka ce da suka ce sun imani da Attauran ma faɗan baki ne. Sun yi imani da abin da ya dace wa san ransu, abin da ya saba sun ajiye shi a gefe. Inda kun yi imani da Attauran, ai Attauran ta ce annabin yana zuwa. Walladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahu fit tawrati wal injil. Allah ya ce sun samu labarinsa cikin Attaura da Injila. Ya amurhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar, yana musu umarni da kyakkyawa, yana hana mummuna. Haka Allah ya bayani a kansa. So da haka da suka ce wa yakfuruna, suna qalu nu'minu bima unzila alaina, muna imani da abin da aka saukar mana, sai mu ce wannan din ma zuki ta malla ne, don a cikin Attauran an ce ku bi shi, kuma kun ƙi bin sa, kuma kun san zai zo. Wannan yasa yana yaro kuke farautar rayuwarsa ku kashe shi tun gabanin Allah ya masa wahayin. Wa yakfuruna bima wara'a, Allah ya ce suna kafircewa abin da ke bayan haka. Wara, malamai suka ce wa yakfuruna bima siwahu kenan, amma suna kafircewa da duk abin da yake koma bayan Attaura. Shi Attauran suna zaɓen wasu ayoyi su ɗauka, wasu su ajiye, amma koma bayan Attaura sun ƙaryata komai da komai. Allah ya ce bima siwahu, abin da suka ƙaryata bayan Attaura ɗin nan, wa huwal haqqu, shine asalin gaskiya, shine alhaq, saboda Qur'ani shine asalin alhaq din. To abin da suka kafircewa bayan Attaura shine alhaqu, shine asalin gaskiya. Na'am, me dalili? Allah ya saukar da Attaura, amma bai yi alkawarin zai kare ingancin Attaura daga lalacewa ba. Allah ya saukar da Injila, amma bai alkawarin cewa zai kare Injila ba za a gurɓata ta ba. Amma da Allah ya saukar da Ƙur'ani sai ya ce ya yi alkawarin zai kare shi, babu mai gurɓata shi. Ƙur'ani kaɗai ke da wannan gatar da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da shi kuma mu za mu kare shi. Kuma Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Barna ba ta shiga cikinsa ta gaba gare shi ko ta baya gare shi. Qur'ani alkawari ne na Allah zai kare shi. Yasa ya ce wa huwal haqqu. Wanda suka kafirce shine asalin gaskiyar da ba a jirkita, ba a gurbata shi. Shi yasa Allah ya kira Qur'ani da alhaqu, ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Don haka hakikanin gaskiya shine Qur'ani. Musaddiqan lima ma'ahum, kuma Qur'anin iya gaskata abin da ke tare da su. Na farko cikin Attaura an ce Allah ɗaya ne, a Injila an ce Allah ɗaya ne, Qur'ani da ya zo sai tabbatar da Allah ɗaya ne. Tarihin da ke cikin Attaura da Injila haka Qur'ani ya tabbatar da shi. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Yahuda ne suka yi mitin suka ce mu je mu kura annabi, mu je mu tambayi Annabi Muhammad yake cewa shi annabi ne, ina rai yake? Idan ya tsaya kame kame za mu gane cewa ƙarya yake yi, a'udhu billah wal iyadu billah. Amma idan ya ce ilimin rai na wurin Allah, to tabbas annabin gaskiya ne. Suka zo suka tambaya, ya ce a bashi lokaci, yana jiran wahayi. Ba a daɗe ba sai ga mala'ika Jibril takanas ta sama ya kawo wahayin, ya zo ya gabatar. Sai annabi ya ce Allah ya gaya musu wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayanka akan rai. Kulin ruhu, ka ce musu shi rai min amri rabbi, daga al'amarin mahalicci na ne. Babu wanda ke da ilimi akan rai sai Allah. A wurin suka ce to lalle abin da kake faɗa gaskiya ne, don in ba Allah ne ya turo ka ba, ba za ka gane cewa al'amarin rai na wurin Allah ba. Za ka yi ƙoƙarin canki canki, ka yi kame kame, sai mu gane ba gaskiya kake yi ba. Amma yadda suke tsammanin suka yi mitin cewa in dai Allah ya turo shi zai ce al'amarin rai na wurin Allah, kuma haka ya faru. Kuma shari'ar da ke cikin Attaura da yawa Qur'ani ya tabbatar. Na farko suna azumi. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Ai kaga musaddiqan lima ma'ahum. A cikin Attaura akwai kisasi, rai da rai, ido da ido, haƙori da haƙori, gaba da gaba. Allah ya ce wa katabna alaihim fiha, ai fit taura, annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini. Shi yasa ya ce musaddiqan lima ma'ahum. Ai hatta shari'o'in da suka zo da shi Qur'anin ya zo ya tabbatar da shi, bai warware ba. Akwai shari'o'i da dama da Qur'ani ya tabbatar. Wannan yasa ya zama ka'ida ce a musulunci, shar'u man qablana shar'un lana idza lam tunsakh. Shari'ar wanda suka rigaye mu, muna iya aiki da shari'ar mu yi aiki da ita matuƙar ba a soke ta a cikin shari'ar mu ba. In annabi yayi shiru akan shari'ar wanda suka rigaye mu kamar cikin Attaura, kuma ana yi a gabansa bai hana ba, ya zama shari'ar mu. Shine ya halatta mu yi aiki da shari'ar wanda suka rigaye mu idan har ba a zo an ce mana an soke wannan shari'a din ba. Mafhum? Shi yasa Allah ya ce wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'akum. Kul, ka ce musu, falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah? Yahudu su suka kashe Annabi Zakariya, su suka kashe Annabi Yahaya, kuma duk annabawan ma da ba a kashe babu annabin da ba su daura niyan kashe shi ba. Da hannunsu aka daura kashe Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. An daura niyyar kashe Annabi Ibrahim, da hannunsu Allah subhanahu wata'ala bai ba su iko ba. Da hannunsu an daura a kashe Annabi Yusuf, Allah bai ba su iko ba. Sun shirya kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sau da dama, Allah subhanahu wata'ala bai ba su iko ba. Ko da ba su kashe ba, to suna shirya kuma makircin sai sun kashe din. Shine Allah yake cewa falima taqtuluna anbiya Allah, mai yasa kuke kashe annabawan Allah? Lima a nan tambaya ne. Asali li din na lamun ne, na harafin jarri. Lima ɗin nan mimun din kuma menene? Lima ne. Amma saboda shigar li din sai aka goge abin da ke gaban, sai zama lima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annaba? Al anbiya shine jam'in annabi. Ana iya cewa mufradi, wato guda ɗaya, sai a ce annabiyu ko a ce annabi'u. Idan za a yi jam'in annabiyu sai a ce al'anbiya'u. In za a yi jam'in annabi'u sai a ce al'anbiya'u. Asalin annabi daga annaba ne, annaba kuma shine labari. Amma ya tasa'alun anin naba'il azim. So annaba'u labari, annabi huwa alladhi ya'ti ilayhi naba'u minas sama. So wanda ake kawo masa labarin daga sama sai a ce masa annabiyu. So jam'in sai a ce al'anbiya'u, shine jam'u taksir. Annabi'u kuma sai a ce al'anbiya'u, kamar yadda Imamu Warshi ke karanta. To shi ma sai ya zama jam'i ne gaba ɗaya. To me yasa kuke kashe annabawan Allah min qabalu, gabannin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ai kun kashe wasu. Inda gaske kuke, kun kashe Annabi Zakariya, kun kashe Annabi Yahaya. In kuntum mu'minina, in kun kasance ku masu imani ne. Shi yasa babu sana'ar da ke da alaka da a tarihi ake kashe masu yin ta irin sana'a ta da'awa, kira zuwa ga addinin musulunci. Babu sana'ar da ya kai wannan.
Annabawa da dama a kira zuwa ga addini suka bar duniya. Shi yasa ita da'awa sana'a ce ta jarumi. Idan kana da tsoro ba za ka iya yi ba. Ka kira zuwa ga addini kuma ka fassara ayar yadda take, ka fassara hadisin yadda yake, sai wanda yake jarumi, wanda ya nufi Allah. Allah ya ba mu ikon nufansa, Allah ya ba mu jarunta. Na'am.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da bayyanannun hujjoji. Thumma takhadhtumul ijla, sai kuka riƙe dan maraƙi, min ba'dihi, bayan Musa, wa antum zalimuna, alhali kuna zalunci. Walaqadi a nan wurin akwai taukidi guda uku. Taukidi shine ƙarfafa magana. In ka ce walaqadi, asalinsa wallahi laqadi ne. Wallahi wawul kasamu ne, Allah kuma an goge su harfu ismul jalala da aka yi rantsuwar da shi, kaga an samu wallahi. Lamun din laqadi la sunansa lamul qasam, wato lamun na rantsuwa, kadi kuma na haƙiƙa. To in ga zo sai ka fasa, sai ka ce wallahi tallahi haƙiƙa, saboda taukidi uku ne: wallahi tallahi haƙiƙa. In ka ce wallahi shine wallahi da ga wawun an goge ismul jalala, lamun kuma na kasamu shine tallahi, kadi kuma sai ka ce haƙiƙa. Wallahi tallahi haƙiƙa ja'akum Musa, Musa ya zo muku. A nan ba a gaya mana suwa Musa ya zo ba, amma tun da aka ce Musa mun san ga wa Allah ya aike shi, zuwa ga Banu Isra'ila, a cikinsu kuma musamman zuwa ga Yahudawa shine. To sai mu kaddara haƙiƙa zuwa ga Yahudu ne. Walaqad ja'akum Musa, ku Yahudawa, bil bayyinati, da bayyanannu. Menene bayyanannu? Na'am, da me ya zo? Ya zo musu da mai bayyanat aka ce a ramma walaƙad atayna Musa tisa ayatin bayyinat.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyi wa laqad ataina Musa tis'a ayatin, sai aka ce bayyinat. To kaga a nan albayyinat menene asalinsa? Asalinsa maf'ulun bihi ne. Wa laqad ataina Musa, wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat, akwai abin da aka goge shine al ayat al bayyinat. Saboda bayyinat menene? Sifa ne, yana sifata wani abu, mausuf din kuma mahzufun, abin da ake sifata sai aka goge shi. An ce ya zo da bayyanannu, menene bayyanannu? Kaga bayyanannu ana siffata wani abu ne, to abin da ake sifata sai a goge shine ayoyi. Wato Musa ya zo muku da ayoyi bayyanannu, shine as-sifa wal mawsuf ko an-na'tu wal man'ut. To Musa ya zo muku da ayoyi bayyanannu, so bayyanannu na siffata ainihin ayoyin ne. Ayoyin kala biyu ne: akwai al-ayat ash-shar'iyya, akwai al-ayat al-kauniyya. Al-ayatu shar'iyya su ne ayoyi na at-taura da suke karanta, ayoyin shari'a da za a bauta Allah. Akwai al-ayat al-kauniyya, su ne mu'ujizozin da ya zo da su. Daga cikinsu akwai sanda. Sandar zai yatta zama maciji, ya daki dutse ruwa ya fito. Sandar ya yadda ita ta yi maganin sihirin Fir'auna. Yana sanya hannunsa a cikin hamata ya fito da shi ya zama mai haske kawai, kamar hasken wutar lantarki ne take fito. Akwai fari da aka halakar da mutane da shi. Duk waɗannan ayoyi ne na Musa alaihi salam, sake cewa al-ayat al-kauniyya. Mun ba shi ayoyin shari'a da kuma ayoyi na mu'ujiza da ake iya gani wanda yake da'awa gare su.
So da haka walaqad ataina walaqad ja'akum Musa bil bayyinat ya zama ayoyin shari'a da na kauniya din duka sun shiga ciki. Musa ya zo muku da ayoyi bayyanannu. Sun mattakhasumul ijla, sai kuka riƙe al ijla, dan maraki. Lokacin da Musa ya tafi ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala na kwana 30, daga baya kuma fa atmamna habi asharin fatamma miqatu rabbihi 40 yawma, aka ƙara kwana 10, kwana 40. Musa sai ya bar dan uwansa sa ainihin Haruna iya kula da su. Tafiyar da suka yi sai lokaci ya ƙure, to akwai Samiri na cikinsu, shi kuma sai Iblis ya aiki da shi, sai zai ce ta Musa ya je gana da Allah, mutumin da zai wata ɗaya bai dawo ba har yanzu wajen kwana 40, kawai Musa ya bata, ba zai ma dawo ba. Kawai sai musu wani ɗan maraƙi a matsayin shine Allah, suna bauta masa. Sai suka riƙe ɗan maraƙi, kuma ɗan maraƙin ba ma haihuwarsa aka yi ba, ya ɗauki irin hulli na abubuwa da ake ainihin sarƙa da su, ɗan kunne da warwaro da su ya ƙera musu, sai ya zama iska na shiga cikinsa yana ƙara, kamar yadda ake samun yar bebin yara wanda yake aiki kamar da wani abu kamar electronically, za ka gani sai ga suna ta gudu akan hanya, yara suna sa da su suna ƙara. To haka yi musu wani abu yadda ka san dai yar bebin yara da ke ƙara. Sai ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa. Ƙara ma ɗan ɗauko mana wasu ayoyi da ke da munasaba ko kaɗan a cikin Suratu Taha da ke da alaƙa da wannan.
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
A'udhu billah.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Jazakumullahu khaira. Saboda lokaci, ayoyin suna da munasaba ma ba yadda muka iya. Muhallu shahidi, ayoyin da araba ya kawo mana, Allah subhanahu wataala ke cewa ta ya za a yi Allah yana muku irin ni'imomin nan, amma a muku dan maraki a gaban ku aka yi kuma ku riƙe shi a matsayin Allah wanda ba za ka yi magana ya amsa ba. Ai shi yasa babu taɓewar basira kawai mai bauta gunki. Kai fa magana da kake ma kafi ƙarfin sa, shi ba zai iya yi ba. Kai za ka yi tafiya, shi ba zai iya yin tafiya ba. Za ka tuka mota, ba zai tuka ba, kuma wai shi kake bautawa. Walaqad qala lahum Harunu ya qaumi innakum futintum bi. Haruna hankalinsa ya tashi don Annabi Musa ya bar Haruna ya kula da su, shi kuma Musa ya je gana da Allah, gabanin ya je kawo musu sako daga wurin Allah suka riƙe dan maraki suna bauta masa. Haruna hankalinsa ya tashi ya ce an jarrabe ku da wannan abun. Wa inna rabbakum arrahmanu, ko ai mahalicin ku shine Allah. Fattabi'ani, ku bi ni, in ji shi. Me suka ga masa da ƙarshe? Lan nabraha alaihi akifina hatta yarja ilaina Musa. Mu ba za mu daina bauta wannan ba har sai Musan ya da mun ga me zai faru. Sai suka riƙe dan maraki suna bauta masa. So sun mattakhasumul ijila, sai suka riƙe dan maraki a matsayin me? Malamai suka ce akwai maf'ulul awwal, akwai al maf'ulul thani. An kira al awwal, an goyin na biyu, shine sun mattakhasumul ijila ilahan, sai kuka riƙe dan maraki a matsayin Allahnku. To za a goge ilahan nan. Da wannan Ibnu Malik cikin Alfiya yake cewa ya halatta a goge ma qadi ulim, duk abin da aka riga aka san shi ba sai ka faɗe shi ba, in ka goge shi za a iya fahimta. In ka ce kai ai jan bakin da ya yi daɗi, wa kake nufi? A rama ba sai ka faɗa ba, shikenan magana ta kare. So duk abin da ya zama ba dole sai an faɗa ba, ana gane da ka faɗa shikenan yayi. In ka ce alhamdulillah, ai wallahi mun gode ya mana ruwan sama yau, mun gode masa, wa kenan? Allah. Ko baka faɗa ba, tunda ka ce mun gode, kana magana da mai imani ya san Allah subhanahu wataala kake nufi. Ka je gida sai ka ce kai ai ta kyauta girkin da ta yau da na yi buɗe baki, kai abin yayi daɗi abincin nan, wa kake nufi? Iyalinka. To shi yasa duk abin da ya zama ba sai an ambata ba ya halatta a goge. So sun mattakhasumul ijila, sai kuka riƙe dan maraki, ba kuna hawa ba, ba kuna wasa da shi ba, ilahan a matsayin Allahnku. Wa antum zalimuna, alhali kuna zalunci. Zalunci Shine sanya abu a gurbin da ba nasa ba, wadu'u shay fi ghairi muhallihi. Amma mafi girman zalunci shine shirka, kamar abin da ya faru tsakanin kissar Luqman alaihi salam da yake cewa inna shirka la zulmun azim. So da haka wa antum zalimuna ai wa antum mushrikuna. Duk wanda ya riƙe wani abun bauta koma bayan Allah ya zama yayi shirka. So da haka wa antum zalimuna ai wa antum mushrikuna, alhali kuna shirka. Ni da ku Allah subhanahu wataala ya kare mu daga shirka. Allah ya kare dukkan wani musulmi daga shirka. Wanda yake shirka a matsayin addininsa, Allah subhanahu wataala ya ganar da shi addinin musulunci. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam.